Bari magana da shi.
Wani abu. Ɗan yi sama da ƙasa.
Ina kwana? Ya lafiya. Alhamdulillah. Ya gida? Alhamdulillah.
Ko ba ni yake ɗauka ba?
Ke nake ɗauka ma.
Gara in ba ni nake ɗauka ba.
Ke nake ɗauka. Ranka daɗe. Malam Ahmad. A nan zan tsaya.
Jihar Kano da babban daraktan protocol na gidan gwamnatin Kano sun shigo cikin wannan guri, suna dakon isowar mai girma gwamna, wanda yake a waje yake duba irin kayayyakin da ake baje koli na bikin wannan rana ta al'adu ta duniya ta shekara ta 2025, wanda gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin ma'aikatar tarihi, al'adu da yawon buɗe ido take gudanarwa.
Wannan design sunansa Emir Palace. Emir shi ya sa muka mun baiwa ɗan gado gidan sarauta. Gidan sarauta gashi. Allah ya
Nan ma an sake mai girma.
Wannan ita ce murnar ƙofar mata, wuri mai ɗumbin tarihi sama da shekara 127. Har yanzu ba a gama ba, kuma aiki an yi mana aiki, amma
Your Excellency, namu ne ba a gama.
Mu je, mu je, mu je.
Daga liman sai na'ibi.
His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf, wanda ya samu rakiyar mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo da sauran kwamishinoni da manyan jami'an hukumomi da kuma ma'aikatan gwamnati. Kamar yadda nake faɗa, akwai ƙudurruka da yawa da mai girma gwamna, amma duba da mahimmanci da ya bai wa wannan taro, ya sa mai girma gwamna ya zo da kansa domin ya ga irin abubuwan da ake gabatarwa.
Gida da ƙasashen waje domin mai da al'adun kasuwanci da gurbin samar da aiki. Muna mana fatan Kano ta riga gudanar da manyan bukukuwan ƙasa da ƙasa da kawo jawo baƙi daga ko'ina cikin duniya, inda al'adunmu za su zama abin alfahari da kuma hanyar samun kuɗi da ci gaba. Mai girma gwamna, muna godiya da wannan hangen nesa da goyon baya da kake bayarwa ga ma'aikatar al'adu. Muna kuma ƙara gode wa sarakunanmu da ƙungiyoyin al'adu, matasa da abokan hulɗa. Muna kuma gayyatar ku da ku taya mu wannan aiki mai muhimmanci. A ƙarshe, ina kira ga matasanmu, ku riƙa tushen ku, ku yi amfani da basirar ku, ku yi amfani da damar ku. Kano na alfahari da ku, Najeriya na kallon ku, duniya a buɗe take a gare ku. Na gode da halartar ku. Allah ya albarkaci jihar Kano, Allah ya ƙara ɗaukakar Najeriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, alhamdulillah, jawabi kenan muka saurara na kwamishiniyar ma'aikatar al'adu, tarihi da yawon buɗe idanu ta jihar Kano, Hajiya Aisha Lawan Saji Rano.
Kamar da na faɗa tun da farko, akwai uzuri na lokaci. Yanzu za mu gabatar da abubuwa guda biyu. Waɗanda za su yi gasar fenti za su fito suna yin fenti, masu kuma nishaɗantar da mu su ma za su fara. Idan suka gama kuma za mu dawo na gaba. Masu yin gasar fenti da kuma masu nishaɗi, masu nishaɗantarwa za su fara nishaɗantar da mu. Da yan ƙwaraso za a fara ba. Masu nishaɗantarwa, masu nishaɗantarwa, 'yan ƙoroso ne za su fara. Godiya. Saura Fulani a minti 2 su ma na Allah su hau.
Gwamnan al'umma, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, mai girma mataimakin gwamna, Comrade Aminu Abdulsalam, da sauran kwamishinoni, musamman kwamishina mai masaukin baki, kwamishinan Ministry of Culture and Tourism, Hajiya Aisha Lawal Saji. Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, ina tsaye ne a wannan wuri a matsayina na shugaba na Spark Lab Creativity and Innovation Hub. Abin da muke yi a Spark Lab Creativity and Innovation Hub shine muna ganin ya za a yi mu accelerating creative and digital economy, musamman a jihar Kano da kuma arewacin Najeriya gaba ɗaya. Duba ga irin damammaki da muke da su a wannan industry na creative industry, creative ecosystem, muka yi duba dole mu riƙa ƙoƙarin ganin mun jawo dukkanin damammaki wanda matasa 'yan uwanmu za su amfana, wanda a baya mun yi ƙoƙarin mu ga mun yi haɗaka da gwamnati wurin ganin mun kawo ayyukan ci gaba, musamman from wayanda suke donors ne wurin taimakawa creative economy. Kuma akwai damammaki a federal government wanda 'yan Kano ba sa amfana. Yana ɗaya daga cikin abin da muke yi, mu je mu zakulo wannan damammaki domin mu zo matasanmu na nan jihar Kano su amfana. Amma mu a matsayinmu na private sector ba za mu iya yi ba, dole sai mun yi haɗaka da gwamnati, wanda a baya mun yi ta ƙoƙarin gwamnati ta shigo cikin lamarin, ba a kula mu ba. But alhamdulillah, zuwa wannan gwamnati muka kai takarda wurin kwamishina. Kafin mu koma ofis har ta kira ta ce mu dawo, tana so ta tattauna da mu. Kuma gashi yau har mun yi partnership, kuma insha Allah za mu yi ta kawo ayyukan ci gaba a wannan jiha. Sannan a ƙarshe Allah ya ƙadarta kuma za mu zo mu yi serving boss ɗaya tare da ita, wato mai girma gwamna, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf. Zan yi godiya bisa mukami da ya bani a matsayina na Senior Special Assistant on Media Monitoring and Innovation, wanda harkar innovation dama abin da muke yi kenan tun kafin mu samu wannan mukami. Yanzu kuma da Allah ya sa muna cikin mataimakan mai girma gwamna, za mu yi duk abin da za mu yi domin ganin mun ciyar da harkar innovation gaba a wannan jihar. Na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
To alhamdulillah, muna godiya a Alhaji Ramadan Yusuf. Fatan alheri na gaba zai fito daga wanda na ce masa kundin tarihi duk da
Ga Kwamarar, ga Abba Kanawa, muna godiya ƙwarai da gaske. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Mai girma Kwamarar mataimakin gwamnan jihar Kano, Alhaji